Ganin muna yi ne saboda waɗanda suke tambayan mu wani abin ko tsoro mana. Wallahi mun san cewa ba maƙiyan mu ba ne, ba kuma attacking ɗin mu suke yi ba, bal ma hasali suna daga cikin masoyan mu lamba ta ɗaya ko 'yan gaba gaba. To shi yasa an sun curo da abu, tun da mun fahimci ba ƙiyayya ba ne tsakanin mu da su, sai mu ba da amsa a madadin su da madadin wasunsu. Gab da zan fito karatun nan, akwai wanda muka yi waya da shi, cikin maganganun da yake faɗa ko a wani gurin ya ji wanda yake ganin zai sauƙi Waziri da shi, yana so in ba shi ainihin wato amsa akan wannan magana. Sai na ce masa sai yana so in ba shi amsa akan wannan. Waya gina makaranta American University ko makarantar ta fi ƙarfin ɗan mai ba kowa ke iya ba. Sai na ce, to wannan ƙofar idan muka buɗe ta za mu soki mutane da yawa. Wanda muke magana da shi, na ce tun da kai ɗan Zariya ne, na ce yanzu Malam Albani ai ya gina makaranta, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu. Dan Allah, makarantar da Malam Albani ya gina a nan gurin, kowa ne ke iya ɗaukar ɗan shi ya kai? To yanzu shikenan, tun da Malam Albani ya gina makarantar da a cikin mu ba kowa ke iya ɗaukar ɗan shi ya kai makarantar ba, wannan kuma sai zama da shi ya cancanta mazagi Malam Albani. Yanzu kwanan nan Sanata Alu ya buɗe makaranta a Wamako. Abinda aka faɗa min, kuɗin registration da waye da a shekara, waye yake faɗa min, an ci ya kai 700,000 da wani abu, eh, 780,000 da nawa. Wanda suke wannan suka dan me ya zamanto ga mutane da yawa sun buɗe makarantu na kuɗin da ba kowa ke ɗaukar ɗayansu su kai ba, amma dan Allah me yasa sai ya zamanto Waziri ne kaɗai ya zama abin suka? Na zo nan gurin, ba an taɓa buɗe gidan abinci ba nan restaurant? Dan an zo an buɗe abinci yana da tsadan da baka iya ci, shikenan kuma sai ka sauƙi mai gidan abincin. So ina ganin wannan ƙofar ya kamata masu yin wannan sukan ji tsoron Allah. Daga ta Kawu Sumaila ko shi ma da ya buɗe a Kano ko ita ma ta kai 600,000. Kaji Kawu Sumaila ma ya buɗe a Kano, amma shi Kawu Sumaila da ya buɗe bai zama abin suka ba, Waziri ne kaɗai makarantar shi ta tsoniya mutane zama abin suka. Dan Allah mutane mu dinga yin adalci in za mu yi magana cikin maganganun.